Masu saurare, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Duniyar Labarai. Shirin da ke zo muku daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept. Da farko ga kanunsu. A yayin da tura ta kai bango, 'yan agaji sun kashe 'yan bindiga 17 a Katsina. Har yau dai babu maganin cutar coronavirus, in ji Majalisar Ɗinkin Duniya. Waɗannan da ma sauran rahotanni za ku je a cikin wannan shiri na Duniyar Labarai tare da ni Isa Randawa, sai ku biyo mu. To madalla, yanzu ga labaran dalla-dalla. Wasu 'yan majalisar wakilai na tarayya sun shawarta a ranar Alhamis ɗin nan akan yadda za a kawo tabbataccen tsaro a ƙasar nan. Bayan tashin wani ɗan majalisar wakilai daga jihar Kano a ƙarƙashin jam'iyyar APC mai suna Nasiru ya buƙaci 'yan majalisar da su haɗa wani kaso na albashinsu don tallafawa hukumomin tsaro a ƙasar nan. A taron majalisar na yau Alhamis, ɗan majalisar Baba Jimmy Benson daga jihar Lagos a ƙarƙashin jam'iyyar APC ya mika buƙatar mai taken hanyar samar da tallafin kuɗi na musamman, horarwa da kuma samar da kayan tsaro na zamani don farfado da hukumomin tsaron Najeriya da kuma matsaloli irin waɗannan. A yayin ba da gudunmuwa akan tattaunawar, Ali ya ce, "Ina ba da shawara cewa kowane daga cikinmu ya dinga ba da gudunmuwa na wani kaso na albashinsa." Ya ce idan aka wadata rundunar sojin Najeriya, za su yi aiki fiye da yadda suke yi, kamar yadda ake gani idan an tura su kwantar da tarzoma a ƙasashen ƙetare. A wani labarin kuma, wasu mutane huɗu sun rasa ransu yayin wani hari da 'yan bindiga suka kai ƙauyen Gurbi a ƙaramar hukumar Kankara da ke jihar Katsina. A cikin wani jawabi da jami'an 'yan sandan jihar Katsina suka fitar ta bakin kakakinta DSP Gambo Isa, ta bayyana cewa an kai harin ne da tsakar ranar Alhamis. Ya bayyana cewa 'yan bindiga sun raunata ƙarin wasu mutane uku tare da yunkurin sace dabbobi kafin su fuskanci turjiya daga 'yan ƙungiyar sa kai, wato ƙungiyar Vigilante. Mutanen huɗu da suka rasa ransu sun haɗa da Alhaji Sanusi Yar Bakare, Akili Isuhu daga Bawa Mai Ruwa, Nana Husaini Anguwar Farin Dutse da Muntari Sama'ila daga gidan Korau. Isa ya bayyana cewa kwamishinan 'yan sandan jihar Katsina Sanusi Buba ya umarci DPO ɗin ƙaramar hukumar Kankara ya jagoranci 'yan sandan tawagar Puff Adder da 'yan bijilante zuwa ƙauyen bayan samun kiran kantakwana akan abin da ke faruwa a ƙauyen. Hukumar kiwon lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa har yanzu babu wani takamaiman maganin cutar coronavirus ko kuma wani abu da zai iya zama garkuwa gare shi. Hukumar ta bayyana a cikin wata mujallar ta na kiwon lafiya cewa allurorin rigakafi da ake amfani da su don maganin pneumonia, ciwon sanyi da sauransu ba su bayar da kariya ga cutar ta coronavirus. Don haka WHO ta ce cutar coronavirus cuta ce sabuwa mai zaman kanta wanda ke buƙatar maganinta na daban. Amma ta tabbatar da cewa masana na ci gaba da gudanar da bincike don samo allurar da za ta magance shi. Wasu al'umma suna ta yada jita-jitar cewa cutar coronavirus ta bulla a Najeriya. Bari mu ji rahoton da Zainab Suleiman ta haɗa mana.
Da gaske an samu ɓullar coronavirus a Najeriya? Asibitin Reddington a Lagos ya karyata jita-jitar da ake yadawa cewa akwai wani ɗan China da aka kwantar a asibitin mai ɗauke da cutar coronavirus. A sanarwar da ya fitar, duk da babban daraktan asibitin Dr. Olatunde Lalude bai musanta zuwan ɗan China ba asibitin domin diba lafiyarsa, amma ya ce baya ɗauke da cuta mai yin kisa a China. Da safiyar Laraba ne ɗan China ya kawo kansa asibitin Reddington a Ikeja, inda ya ce yana fama da zazzaɓi, kuma bayan bincike an gano cewa ya shigo Najeriya daga China makonni 7 da suka gabata, kuma ba shi da ɗauke da cutar. Labarin ɓullar cutar coronavirus a Najeriya ya mamaye shafukan intanet, inda ake ta yada jita-jitar cewa cutar ta ɓullo a Lagos bayan kwantar da wani ɗan China a asibitin Reddington da ke Ikeja. Babu dai wata sanarwa daga hukumomin Najeriya game da labarin, amma asibitin Reddington ya ce ya sanar da hukumomin lafiya na jihar. Sanarwar da asibitin ta fitar ta jaddada cewa babu wani mai ɗauke da cutar coronavirus a dukkanin rassan asibitin. Sanarwar ta kara da cewa lokacin da ɗan China ya gabatar da kansa a asibitin, an yi ƙoƙarin killace shi kamar yadda asibitin ya yi tanadi kan duk wani mara lafiyar da ake tunanin barazanar coronavirus a tare da shi. An sanar da hukumomin lafiya, sannan an ɗauki jininsa zuwa wurin babban gwaji na gwamnatin Lagos, in ji sanarwar. Sai dai kuma, sai zuwa gobe ne sanarwar ta ce Ake sa ran samun sakamakon gwajin da aka yi masa. Zuwa yanzu an kwantar da ɗan China a asibitin da ake kula da cututtukan masu yaɗuwa a Lagos, yayin da ake jiran sakamakon gwajin. A asibitin dai na nufin zuwa yanzu a tabbatar da ko ɗan China yana ɗauke da cutar coronavirus ba. Cutar ta kashe mutum 2,771 a duniya, kuma ta fi yin kisa ne a China, inda cutar ta ɓullo, yayin da kuma take ci gaba da bazuwa zuwa wasu ƙasashe.
To Allah ya kyauta, a gaida Zainab Suleiman. Yanzu kuma za mu tafi ga rahoton Abu Hamad daga jihar Jigawan Najeriya, inda za ku ji wani ɗan kasuwar riɗi da ya yi almundahana kuma ya samu hukunci ba tare da ɓata lokaci ba.
Kwamitin kare haƙƙin mai saye da sayarwa na jihar Jigawa ya samu nasarar kama wani mai suna Bashari Kanori Babban Sara da laifin yin algus a riɗi buhu 18. Shugaban kwamitin, Alhaji Faruk Abdallah Malam Madori, ya sanar da hakan a wata sanarwa. Ya ce tuni suka gabatar da shi ga kotun tafi da gidanka, inda alkalin kotun Mandan Sarki Jahun ya zartar masa da hukuncin wata 16 a gidan yari ko kuma biyan taron ₦100,000 tare da yi masa ɗaurin talala. Mai shari'a Manir Sarki ya yi gargaɗin cewa idan aka sake samun sa da aikata irin wannan laifin, zai kai shi gidan yari na tsawon watanni 3 kafin a yi masa sabuwar shari'a. Alhaji Faruk Abdallah ya buƙaci 'yan kasuwa da su sanya tsoron Allah a tare da daina yin algus a harkokinsu na yau da kullum. Abu Hamad Hadejia, Jigawa, a duniyar labarai.
To madalla, da wannan rahoto na Abu Hamad muka kawo ƙarshen shirin namu na duniyar labarai a yau. Daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Kafin na madadin dukkanin ma'aikatan sashen Hausa na Randawa Media Concept, musamman waɗanda muka kasance tare da su a wannan lokaci, Abu Hamad Hadeja da kuma Zainab Suleiman Ziti daga jihar Kano, Najeriya. Sunana Isa Randawa da na shirya na gabatar nake cewa mu kasance lafiya. Assalamu alaikum.